A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa musulmi, yau ma Allah ya sake haɗa mu a wannan tasha mai farin jini, wannan tasha mai albarka, wannan tasha wadda ba ta yi ƙasa gwiwa ba, take kawo mana asararu na jalabi, na dafa'i, magunguna, lakunkuna da dai sauransu. Har kullum kar dai a manta a danna mana subscribe idan wannan ne farkon shigowanku. Idan har kun riga kun yi subscribe, to za ku danna like domin samun izinin amfani da wannan sirri da muke bada. A yau, ‘yan uwa musulmi, muna tafe ne da wani sirri na kumbura cikin ɓarawo wanda ya maka sata kuma ya dawo maka da abin da ya sata. To amma ‘yan uwa, wannan sirrin gaskiyar magana ban mu cika son muna ba da shi ba, saboda wani lokaci sai ka yi abin sai ya zama kuma na gida ne, kai da kanka ma ka ji ba ka ji daɗi ba, ya zama fallasa a gare shi. To ko wani abu, ko kai ma ya zama kuma abun kai ma baka ji daɗi ba saboda ka fallasa ɗan uwanka ko wani abu, ko kuma ɗan abokinka, ko dai wani abu dai irin wannan, ko baban abokinka ma. So shi sa wani lokacin ba mu cika son ba da irin waɗannan sirrika ba. Wani lokaci gwara mutum kawai ya haƙuri. To amma wani lokacin kuma yana da nashi amfanin, domin sata tana da cin rai, tana da ban haushi. Ka ɗan yi iya ƙoƙarinka, ka sha wahala, ka je ka nemo, ka ƙi zaman banza, ka je ka daure ka nemo, ka sha wahala, ka yi guminka, a zo a ɗauke maka. Ko wani abun ma wanda kuɗi bai iya mai da shi, an zo an sace maka shi. So shi sa wani lokacin kuma in an bi ta ɓarawo aka ce a bi ta mabi sawu. To duk da haka dai za mu yi haƙuri dai mu bayyana wa mutane, to amma dai lallai sai a san yadda za a yi amfani da shi. To da farko dai shi wannan sirri, idan ɓarawo ya shigo gida ko shago ko ɗakinka ko wani waje ya yi sata, kuma ana buƙatar shi wannan ɓarawo ya dawo da abin da ya sata, ko cikinsa ya kumbura ta yanda ba zai iya cin wani abu ba kuma ba zai iya shan komai ba, to lallai a yi mai wannan aikin. Za a samu baƙar takarda a rubuta wannan hatimin a jiki, to sai a binne a inda aka yi satar. To wallahi malam, ina mai tabbatar maka ɓarawon nan ba zai iya fitsari ba, kuma ba zai iya cin abinci ba, kuma ko wani abu ba zai iya sha ba, har sai ya dawo da abin da ya sata. Amma a lokacin da za a binne ita wannan ita takardar, to sai a ƙudiri mutum sai ya sa a ransa abin da yake so ɓarawon ya same shi. To wallahi malam an gama, insha Allah duk wannan abin da ka ƙudura kamar yadda muka zayyano su, in ma ba su kake so ba, ka ƙudura wani abu daban, kayan ka zai dawo. Kuma shi in bai dawo da wannan kayan ba, ba ci ba sha ba fitsari, ba abin da ba zai iya faruwa da shi ba, wanda kuma bai yi wannan abubuwan kasan sai a hankali zai iya mutuwa. So shi ne sai a kiyaye wurin amfani da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.